Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanto muku wannan littafi a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata in ba a manta ba. Lokacin da rundunar Sarki Kaushatu suka yi sahu suka fuskanci dakarun Majusawa, sai aka kama kallon kallo gami da hararen juna. Can Sarki Kaushatu Tunku mai kai yaro makisa ya fito gaban rundunarsa, ya yi kururuwa, ya daka Majusawa tsawa ya ce, "Kai Majusawa, 'yan bautan wuta, lallai ku sani ni ne da kaina ba saƙo ba, kuma buƙata ɗaya nake so da ku shine ku miƙo yaran nan guda uku cikin ruwan sanyi, ni kuma na yi muku alƙawari zan bar ku ku rayu ku da iyalanku." Wannan kalma ta harzuƙa zuciyar dakarun Majusawa, inda suka fara tsuma suna cizon baki. Shi ko sarkin yaƙi Kanwar ransa ya dagule, kawai sai ya kwarara ihu, ya nuna Sarki Kaushatu da tsinin mashi ya ce, "Ƙarya ne, lallai da a ƙwace ma yaro riga to gwara a yaga ta." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai da akan mu miƙa ma wa'innan yara to fa sai dai mu rasa rayuwarmu baki ɗaya." Sarki Kaushatu ya kwarma ihu ya yi ma jama'arsa tsawa ya ce, "Kai mazaje, ku mutsitstsike min ƙananan ƙwarin nan." Dakarun Sarki Kaushatu suka kwarma ihu suka yi kan rundunar Majusawa, inda su ma Majusawan suka kwarara ihu gami da zare takubba suka falla a guje kai yasa aka haɗa tsakiya aka yi kwaran kwatsan. Nan masiba ta ƙullu, bala'i ya wanzu, aka fara musayan takubba, aka fara asarar rayuka, jini ya fara kwarara. Nan fa kawuna suka riƙa tashi sama, jikkuna suka riƙa zuba a ƙasa. Yaƙi ya kasance a kowane ɓangare kisa ake yi, sai dai Majusawa sun nuna cewa su fa ma'abota bautan wuta ne, domin suna kisa da takobi ne kuma suna ƙone maƙiya da wuta. Nan fa suka riƙa ma dakarun Sarki Kaushatu kisan rashin mutunci, kayya, maza suke maganin maza, domin sarkin yaƙi Kanwar ya firgita maza, domin da masu biyu yake wannan yaƙi, duk inda ya kai suka sai ya soke sama da mazaje 40 danƙari. Nan fa ya zame maƙiya annobar mutuwa, ya rinƙa sauke musu salo-salo na masifar yaƙi, tamkar wutan daji haka yake babbake jama'ar Sarki Kaushatu. Duk inda ya juya sai kaga gawawwaki na zubewa ƙasa, jini ya riƙa malala, ihun mazaje cika ko'ina, ƙaran haɗuwan takubba ya yawaita, wuta ta kama a sassan filin. Duk wanda masifa a sassan filin yaƙi, duk wannan masifa da ake sauke ma juna, Sarki Kaushatu na gefe yana kallo shi da Sarauniya Za'uma. Ko da ya lura da kyau sai ya fahimci wasu abubuwa biyu da ke faruwa a wannan yaƙi. Abu na farko shine dakarun Majusawa sama da 10,000 ne ke zagaye da ƙatuwar giwan nan da suka yi rub suke kai. Dakarun sun kafa sun tsare, ba sa barin wani maƙiyi ya kusanci giwan nan face sun tura shi ƙiyama. A haka suke tafe a wannan yaƙi. Aikinsu ne su kare lafiyan giwan nan da kuma Kairuf da abokansa. Ko da Sarki Kaushatu ya fahimci fasalin yaƙin, sai ya kurma ihu, ya dubi Sarauniya Za'uma ya ce, "Ya ke Za'uma, lallai tsinannun Majusawan nan sun shirya ma wannan yaƙi, kuma babban burinsu shine su gudu da yaran can uku. To ki tunkari giwar nan ki tarwatsa musu ba ta tsaro, sannan ki juya akalan giwan ta nufi kudu a maimakon yamma." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai duk wani halitta mutum ko aljan matuƙar ya yi ƙoƙarin shiga tsakaninki da burinki, to ki sada shi da ajalinsa. Ni kuma zan tunkari sarkin yaƙi Kanwar da ke kashe min jama'a kamar karya. Ho ho!" Ai sai Sarauniya Za'uma ta ɓarka ihu wanda ya tsorata ƙananan jarumai suka firgita.
Ta afka filin daga, nan fa ta fara ma maƙiya kisan gilla, tamkar wutar kara haka take babbake mazaje tana buɗe hanya har ta isa ga dakarun Majusawa masu ba giwa tsaro. Kayya! Aiko da suka yi ido biyu da ita suka fahimci niyyarta na son ƙwatan giwan nan, sai suka antayo kanta suka yanyame ta, suka kai mata miyagun sara da suka, inda ita kuma ta wanzu tana karewa gami da mai da martani. Tana yi musu kisan gilla. Shi ko Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana sai ya kwarara ihu, ya daka tsalle ya tashi sama, ya riƙa taka wuyan mazaje yana karyawa gami da sa mashi yana burma kawunan maƙiya. A haka har ya isa gurin sarkin yaƙi Kanwar, ya sa ƙafa ya ɗaki Kanwar a ƙirji. Tsananin zafin dukan da ƙarfin dukan da Sarki Kaushatu ya yi ma sarkin yaƙi Kanwar, sai da sarkin yaƙi ya yi sama sannan ya kife a ƙasa. A wannan lamari shi ne ya sanadiyyar yaƙi ya tsaya cik. Dakarun sarkin yaƙi Sarki Kaushatu suka riƙa huci, inda dakarun Majusawa idanunsu ya koma kan sarkin yaƙinsu da ke kwance jini ta baki ta hanci, tsammaninsu ya mutu, tsoro ya fara ratsa zukatansu. Su kuma jama'ar Sarki Kan'ana suka fara murmushin samun nasara. Amma sai tunanin kowa ya canza, al'amarin ya girmama lokacin da sarkin yaƙi Kanwar ya miƙe tamkar ba shi ya kwarma ihu. Ya kwarma ihu ya sa ƙafa ya banke Sarki Kan'ana. Sarki Kan'ana ya yi sama, a maimakon ya faɗo ƙasa sai ya maƙale a sama, ya kama babbaka dariya tamkar zararre. Can ya ɗaure fuska tamkar ya hango mutuwarsa ya ce, "Kai Majusawa, lallai shugabanku ya kira muku masifa, ya kuma gayyaci mutuwarku baki ɗaya." Sarkin yaƙi Kanwar ya ɗaga murya ya ce, "Ƙaryanka tsinanne, lallai baka isa ka kashe mu ba, sai dai mai mutuwar kasko, ho. Ran Sarki Kaushatu ya ɓaci, ya kama gunaguni yana sambatu game da ambaton wasu harɗaɗɗun kalmomi na surƙulle. Kawai sai aka saki wani ƙara mai tsananin ƙarfi tamkar fashewar dutse. Duk haske ya ɗauke, duhu mai tsanani ya mamaye ko'ina. Jama'a suka shiga cikin tashin hankali da tsoro, domin saboda tsananin duhu ko tafin hannu mutum bai isa ya gani ba. Nan fa jama'ar sarkin yaƙi Kanwar da na Sarki Kaushatu baki ɗaya suka shiga ruɗanin rashin sanin me zai faru a cikin wannan baƙin duhu. Shi ko Sarki Kaushatu sun riƙa ƙeta dariya yana ma kansa kirari yana cewa, "Wane mutum wane aljan, ƙaryan yaro ƙaryan uban yaro. Ni Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana." Ya rabka ihu gami da ambaton wasu kalaman tsafi, take aka saki wata tsawa da walƙiya. Kayya! Ai sai jama'a suka ga wasu ƙananan gatara masu tarin yawa sun tunkaro su. Kankace haka gataran sun faɗa cikin baƙin duhun nan. Nan fa aka riƙa jin ihun mazaje. Nan fa aka riƙa jin ihun mazaje game da feshin jini. Can aka ji shiru, sannan duhu ya yaye, haske ya gauraye ko'ina. Kayya! Ai sai ga ilahirin Majusawa kwance an musu kisan wulaƙanci. Amma akwai abu ɗaya da ya firgita dakarun Sarki Kaushatu ya kuma hassala Sarki Kaushatun kansa. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Bangon Duniya littafi na uku, kuma da ke akwai shauran lokaci za mu ɗora da littafi na huɗu. Littafin Bangon Duniya littafi na huɗu na marubuci Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. To, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafi na uku a cikin wannan shiri namu da muke gabatarwa. Ba komai ya firgita dakarun Sarki Kaushatu ba ya kuma hassara Sarki Kaushatu face ganin ilahirin dakarun Majusawa sun mace. Amma shi sarkin yaƙi Kanwar yana tsaye ya ja daga, sai huci yake kamar baƙin maciji. Ran Sarki Kaushatu ya ɓaci ya ce, "Kai tsinanne, shin kai ba za ka mutu ba ne? Lalle kamar yadda jama'arka suka mace, to fa kai ma sai ka mutu." Kawai sai sarkin yaƙi Kanwar ya kece ga dariya kamar mahaukaci. A ƙarshe kwarara ihu ya nuna Sarki Kaushatu da tsinin mashi ya ce, "Kai wawan sarki fanɗararre, lalle ka sani sarautar sarkin yaƙi ba a banza ake samun ta ba, saboda haka kafin ka kashe ni lalle kana buƙatar jarumai kamata guda 100." Ohoho!
Kalamansa sun ɓata ma Sarki Kaushatu rai, ya ce da dakarunsa, "Kai mazaje, ku afka ma tsinannen nan, ku sare min ilahirin sassan jikinsa." Oho! A fusace gayyar aljannu da mutane har da dodanni suka kwarara ihu ɗu suka yi kan sarkin yaƙi Kanwar. Shi ma ya maka ihu, ya jefar da takobin da ke hannunsa, ya ɗaga hannayensa sama yana wasu sambatu gami da ambaton kalaman tsafi. Take wasu zabga-zabgan takubba suka bayyana a hannunsa. Ya falfala a guje ya tunkari maƙiyansa, ya suna ihu shi ma yana ihu. Sai da ya rage shaura ƙiris su haɗu, sai ya daka tsalle ya sama tamkar tsuntsu ya dira tsakiyar maƙiya. Nan fa maƙiya suka rufe shi, suka yanyame shi kamar za su cinye shi. Amma da sarkin yaƙi ya riƙa ya kai amma saran sarkin yaƙi ya kai wani wawan kora dama da hagu ya sallama, ai sai ga kawuna na tashi sama, jikuna na zuba kamar ruɓaɓɓun kago. Jini ya fara watsi ko'ina. Kayya! Lallai maza su suke maganin maza, domin wani irin kisa mara kyan gani yake. Duk inda sarkin yaƙi ya tasa da sara da suka, sai ya tarwatsa mazaje, ya zamo kamar wani shaiɗani, ya kasa ya tsare ya yi rumfa inda ya riƙa raba mazaje mutuwa kyauta. Mutuwa ta riƙa bin bayansa, inda mutuwa ta rinƙa bin bayansa tana rabce rayukan masu ƙaran kwana. Ihun mazaje ya yawaita, gawawwaki suka yawaita, jini ya rinƙa kwarara tamkar kogi ya ɓarke. Sarkin yaƙi ya riƙa ragargazan dakarun Sarki Kaushatu, ba mutum ba aljan ko dodo, duk wanda suka yi kwaram to fa kwanansa ya ƙare. Kai, al'amarin ya munana kuma ya ƙazanta. Sai sarkin yaƙi Kaushatu ya kwarara ihu ya ce, "Kai jama'ata, lallai tsinuwa da la'ana tana dab da tabbata a gare ku, sannan kuna dab da gaskan azabata. Lallai lokaci kaɗan ya rage muku, ko dai ku kai sarkin yaƙi Kanwar ƙasa, ko kuma in sanya baƙar wuta ta ƙone ku." Ai jin kalaman Sarki Kaushatu sai ya ƙara wa jama'arsa azama da ƙaimi, suka fusata, suka yi ma sarkin yaƙi Kanwar kuri, suka zagaye shi, suka riƙa kai mai miyagun sara da suka. Take suka nuna mai ƙarfin yawa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wani dodo ya soka mata takobi a gadon baya, sai da ya huda shi har ciki. Sarkin yaƙi Kanwar ya ɓarka ihu, bayansa ya dare, jini ya ɓarke. Wani dakare ya karta mata takobi a ƙirji. Take dakarun fama suka rufe sarkin yaƙi Kanwar da sara ba ƙaƙƙautawa. Tun sarkin yaƙi na mai da martani har ya kasa, ya kama kare kansa. Nan ma abu ya gagara, ya durƙushe bisa gwiwowinsa, suka ci gaba da saransa har ya baje a ƙasa. Sarki Kaushatu ya yi tsawa, take dakaru suka ja baya, aka bar sarkin yaƙi a kwance, jini na kwarara a jikinsa. Ya yi tsamo-tsamo da jini. Sarki Kaushatu ya kwarara ihu, sannan ya bushe dariya ya ce, "Kai, lallai wannan mutum jarumin gaske ne, kuma namijin fama ne, lallai ina buƙatansa a cikin tawagata." Sarauniya Za'uma ta kalli Sarki Kaushatu ta ce, "Ranka ya daɗe, ai wannan ya riga ya mutu." Sarki Kaushatu ya bushe dariya ce, "Bai mutu ba, amma yana dab da mutuwa, amma za mu taimake shi domin ya rayu." Kawai sai ya saɓi wasu kalaman surƙulle, ya ɗaga hannunsa ɗaya, take wani kurtu ya bayyana a hannunsa cike da ruwan tsafi, ya kwarara ma sarkin yaƙi Kanwar. Kawai sai ya miƙe zumbur kamar kibiya yana zare idanu, ya sungumi takobi yana ƙoƙarin afka ma dakaran Sarki Kaushatu da sara. Sai Sarki Kaushatu ya nuna shi da yatsa, take wani haske ya shiga jikin sarkin yaƙi Kanwar. Kawai sai aka ga sarkin yaƙi ya tunkari inda Sarki Kaushatu ke tsaye yana zuwa, sai ya duka ya yi gaisuwa da mubaya'a ga Sarki Kaushatu yana cewa, "Jinjina da mubaya'a a gare ka ya kai babban sarki, daga yau ni bawanka ne." Sarki Kaushatu ya bushe dariya ce, "Sai ni Tunku mai kai yaro makisa, ni ne hankaka mai ɗan wani naka." Sannan ya dubi yaro Kairuf da Yarima Lamir da Kilzam da Zamir waɗanda suke kan giwa ya ce, "Kai hatsabiban yara, lallai daga yau kun zama abin iko na, dole ne ku yi kwanaki 30 a fadata domin in mallaki sarƙan ajali." Ya bushe dariya, kawai sai yaro Kairuf ya daka ma Sarki Kaushatu tsawa ya ce, "Kai wawan sarki, kana tunanin mallakan sarƙan ajali abu ne mai sauƙi kamar haka? To ka sake karatu yaro." Yaro ya ɗaga murya ya ce, "Ina mai rantsuwa da sarƙan ajali da ke rataye a wuyata, ko kwana ɗaya ba za mu yi a hannunka ba." Ran Sarki Kaushatu ya ɓace ya ce, "Kai yaro, lallai kana da matuƙar sa'a, Domin sarƙan ajali na wuyanka. Ba don haka ba da sai na yi gunduwa-gunduwa da kai tsinanne, amma duk da haka sai na zane ka da bulalan ƙarfe. Sarki Kaushatu ya ce da wasu dakaru, ku ɗauko min yaron nan domin a yi masa ladabi. Take wasu furɗa-furɗan aljannu suka tunkari giwan nan gadan-gadan da niyyar su ɗauko giwan cancak. Yarima Lamir da abokan suka tsorata suka fara zazzare idanu, amma shi Kairub sai ya riƙa ƙirga inda ya fara daga 1 har zuwa 9, kuma a lokacin ne ma kama kan aljanun nan suka iso dab da giwan nan. Ai suna kai hannayensu domin damƙar giwan nan, Kairub na ambatan 10, kawai sai ƙasa ta yi girgiza, take aljanun nan suka burma ƙasa ta haɗiye su, haka ita ma ƙatuwar giwan nan ta burma ƙarƙashin ƙasa ta nutse, gurin ya koma ya shafe tamkar babu abin da ya faru. Ai sai Sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya kama tsumburi kai da kalaman tsatsuba yana haska ƙasa da wajen haske na tsafi ko zai ga ta inda suka yi suke, amma babu wata alama. Ai sai ya kwarara ihu ya ce, kai mazaje, lallai akwai babban matsala, ku biyo ni. Ya saki linzamin doki, dakarun suka rufa masa baya, su ko yara lokacin da suka rubta cikin ƙarshen ƙasa sai suka tsinci kansu a wata sabuwar duniya. To jama'a, nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na huɗu na marubuci, littafi na uku da ya ƙare muka shiga littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Sharihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan wannan littafi yana ƙayatar da ku da sanya ku nishaɗi. Mun bar ku lafiya.